Wannan kenan. Eh, kana taimakawa fi'atul bagiya? Na ce a ni ba fi'atul bagiya nake taimakawa. Ni ba fi'atul bagiya ba. Allah ya kiyaye ni taimakawa fi'atul bagiya. Ni ba fi'atul bagiya nake taimakawa. Dan haka ku ji da kyau. Abin da nake so ku sani, fi'atul bagiya wadda kuke cewa Muawiya ibn Abi Sufyan shine rundunarta, ba wanda ake nufi da fi'atul bagiya sai ku. Akwai ɗan ta'adda, ɗan tasha, maƙiyin Allah, azzalimi, mungu, cikakken ɗan iska lamba ɗaya, irin mai sakin irin waɗannan maganganun akan manzon Allah kowaye. Akwai fi'atul bagiya irinsa? Har akwai wata firƙa ma da Annabi ya tsine wadda ba ku ake nufi ba. Maƙiya manzon Allah, maƙiya Annabi, maƙiya ahlul baiti, maƙiyan ahlul baiti lamba ta fari. Zo kuna wani magana fi'atul bagiya, fi'atul bagiyan ƙarairayin da kuka ƙirƙira. Oh, Muawiya ya ce a ɗauke mumbarin Annabi, a ina aka yi ƙarya? Babu gurin. Ka ji da kyau, abin duk da zaka faɗa na kare waye naka an kare. In akwai wanda numfashinsa yake hannuna ya riƙe numfashin. Allah ne ubangijinmu, shi ke raya mu, ƙarƙashin ikonsa muke. Muawiya yana sai da gumaka, a ina? Ƙarairayi ne da ka rinka ruɗanmu da su, kana ɗebowa kana zubawa a cikin wannan baƙin littafi, kana ɗurawa, ba ai ba. In ya sai wannan, in ya siya zai tabbatar da su. Ina sauraron sa, gani gashi mu tattauna akan su, ba ai ba. In ka duba cikin Waqfatun Ma Salafiya, hadisin nan na haudi da yake cewa, hadisin haudi, cewa wai Muawiya ya ce, Ibn Abi Sufyan ya ce, wai ya kuke ganin wannan tafkin? Ai ba komai ba ne tafkin nan, ƙarya. Ma'ana wai Muawiya ibn Abi Sufyan ya ƙaryata cewa babu tafkin Alkausara na gobe alkiyama da Annabi alƙawaranta mana. Ya kawo maraju, Sunanul Kubra, Jami'u Ma'amar, Abu Dauda, wane ne, idin gajeru maraju fa fa fa. Amma kun san wani abun mamaki? Duk maraji'un ina nan a cikin littafin Sauƙafatun Masu Lafiya, duk maraji'un da ya kawo ba marji ɗaya da aka rubuta Muawiya ibn Abi Sufyan. Ubaidullah bin Ziyad aka rubuta in ban sha'afa ba. Amma bawan Allah nan duk fa in ya ce littafi kaza an ce Muawiya ya musu Alkausara, juz'i na kaza, shafi na kaza, littafi kaza ma juz'i na kaza, shafi kana zuwa duk in ka duba duk ba Muawiya suka rubuta ba. Da ma a ce guda uku ko huɗu majority sun rubuta shi, sai wa an suka rubuta wanda ba shi ba, a iya cewa har gitse masa kuma yana da ƙanshin gaskiya, ko da dai ba gaba ɗaya gaskiya ba ne ba. To amma fa ba wanda ya rubuta Muawiyan, shi shi kaɗai ya kirkira ya sa sunansa. Azzalimi mar adalci irin wannan. Ana maganar kimar manzon Allah, kuna banzaye marasa hankali, kuna wani maganar, oh, fi'atul bagiya, fi'atul bagiya, fi'atul bagiya. Ni fi'atul bagiya ce alaƙa ta da ku? Fi'atul bagiya ce magana ta da ku? Mas'alar da muke tuna mutuncin Annabi, ko akwai fi'atul bagiya, ko akwai fi'atul munsifa, ko ma fi'atul wacece ko kuka jiyo, mu maganar Annabi muke yi. Mu maganar Annabi muke. Ba ruwana da wata fi'atul bagiya, ba ruwana da wata fi'a da ba bagiya ba, maganar Annabi kadai nake yi. Azzalimi, za ku kiyaye mutuncin Annabi, ku kiyaye. Kuma ba za mu yadda ba. Muna kira da harshe mai na wato da babban murya zuwa ga gwamnatin ƙasa da gwamnatin jiha cewar su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan mutumi mai zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su gaggauta ɗaukan mataki, abu na ɗaya kenan. Sannan muna kira ga al'ummar gari, gwamnati in ta sauke haƙƙinta na ɗaukan mataki akan shi, muna maraba da ita, muna godiya, muna mata addu'a ta fatan alkhairi, wanda wannan shine abin da muke nema. Amma ba shakka yadda yake zagin Annabi Muhammadu, in har ya ci gaba bai tsaya ba, gwamnati ba ta ɗau mataki ba, to abu na ɗaya mun a gaya gwamnati ta ɓallo fitinar da ta fi ƙarfinta, shine Allah. Sannan abu na biyu, muna gaya wa al'ummar gari su tunziri, iya tunziri akan ɗaukan mataki a kansa, matuƙar ya ci gaba da gaya Annabi wannan.
Mun fita daga control ɗin kowane ɗan adam. Wannan shine gaskiya. Ko kan wannan muke. Saboda muna kira na musamman ga gwamnatin ƙasa da gwamnatin jiha, taimaka ku kiyaye addinin ku ko ku kiyaye mana addinin mu ta hanyar tsayar da wannan bawan Allah akan zagin annabi da yake yi, zagin manzan Allah da yake. Waɗannan kalmomin dukansu kowace ridda ce. Oh, haka wannan yaron da na ce kira. Oh, ai a ma'ana ake nufi. Dan Allah, dan annabi, mutum wai musulmi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk bai da kalmomin nan ridda ba ne, shi ma ya ridda. Kaza a zagi manzan Allah, dabbobi, jakai, daƙiƙai, wai su zo su tsaya. Na ce muku ma jakai na cuci jakuna. Wai su zo su tsaya suna wai a ma'ana. Me a ma'ana? Annabin ne za ka yi wani tawilin banza, tawilin wofi. Ka rinka a gaya wa annabi magana, ka rinka kana cewa a ma'ana, ko kuma ai korewa yake yi, ai korewa yake yi. Da ku da korewar uwarku, korewar banza, korewar wofi, maƙaryata, azzalimai, maƙiya manzon Allah. Ana maganar annabi kuna cewa korewa ake yi. Aikin kawai. Oh, fi'atul bagiya, fi'atul bagiyan da ƙarairayi kuka yi musu. Kaso a abubuwan da suke faɗa akan fi'atul bagiyan nan, alfi'atul bagiya ta yi kaza, alfi'atul bagiya ta yi kaza, a cikin 185 ƙarya ne. A 185 ƙarya ne alfi'atul bagiyan ma. Na san wannan magana za ta ce ya koma fi'atul bagiya, ya koma mai, an koma fi'atul bagiyan. Kai da ka koma alfi'atul kafira, kana magana alfi'atul bagiya, an koma fi'atul bagiyan. Aikin banza, aikin wofi. In za a ga Ahlul Baiti, mu da Ahlul Baiti muna da iyaye ma irinsu ne, iyalan gidan manzo Allah, amma ka zo kan wani makale da su kaza da kaza da kaza. Na taba ganin makiyin Sayyidina Ali kaman sa. To aka fa bawan Allah nan ɗauko hadisi, Anas bin Malik ya ce menene? Annabi yana wanka da iyalansa. To sai me kenan? Wai saboda tsabar mutumin nan masoyin zuciya ne da iya ma'anar kalmar. Duk hadisan da aka rawato sahabbai sun ce annabi yayi kaza, ba su ce annabi ya ce ba, a su ce annabi yayi kaza. Wai bai taɓa hango wanda zai ce wa ya gaya wa wannan sabon annabi ne ko wace ce ta gaya wa wannan sabon wannan magana. Wai sai iya wannan guda ɗin ya tsaya. Ai Anas bin Malik ya rawaito, to barka ji, ba shi kadai ya rawaito wannan kalmar cewa daga cikin wanda suka rawaito akwai Abdullahi bin Umar, wanda shi ma na san mutumin kawai ne a gurinka. Daga cikin wanda suka rawaito akwai Abu Huraira, wannan mutumin kawai ne a gurinka. Daga cikin wanda suka rawaito, ka koma cikin Musnadul Bazzar, wanda gashi shi ma a hannuna shine wannan. In ka koma cikin Musnadul Bazzar, hadisi na 102, za a ga Abu Muawiya Ad-Duhni ya rawaito daga Ummu Salama, ta gaya mar cewa annabi na wanka ita da shi. To wannan zai ce ai ita shi ya shi ita shi Muawiya, Abu Muawiya Ad-Duhni ya faɗi wanda ya gaya masa shine Ummu Salama, matar annabi ce, dan haka mun yadda. Shi me to masa wai ai tunda dai Anas bin Malik bai ce annabi ya gaya yana wanka tare da iyalan shi ba, sannan ba ɗaya ce cikin matan annabi ya rawaito ta gaya masa cewa annabi yana wanka tare da ita ba, wai to wannan yake nuna nufinsa gani yayi. Ka ji ka la ilaha illallah. To mun ji akwai hadisi na Abdullah bin Abbas, shi ma hadisi na 5000 a Musnadul Bazzar da 261, shi ma ya faɗa cewa Maimuna ta gaya masa Annabi sallallahu alaihi wasallam na wanka tare da wa? Tare da iyalan shi. To shikenan, da waye da waye basu faɗa ba. Ina koma cikin Musnadul Bazzar ɗin dai, hadisi na 6366, anan za a ga na shi Anas bin Malik, wanda shi ya Anas bin Malik bai ce wance ta gaya masa ba, bai ce annabi ya gaya masa ba, cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wanka tare da iyalan shi. To sai yake cewa ai kaza yake nufi, ai nufin sa gani yayi. To mun ji. To a dai Musnadul Bazzar din kuma, idan ka koma hadisi na 700.
861, a wata nuskar hadisi na 844, za ka gani an rawaito an Aliyin alhadisi, an rawaito daga Sayyidina Ali. Qala, ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ahlihi yaktasiluna, annabi da iyalan shi suna yin wanka min ina'in wahidin, ta koko ɗaya, wala yaktasilu ahadun minhuma bi fadli al-akhar, babu ɗaya daga cikin su wanda yake wanka da ragowar wani, ba yi yake ya barwa iyalinsa ta yi ba, ba iyalinsa ce take yi ta ban masa yayi ba, a'a, shi da ita yake yi a tare. Kuma Sayyidina Ali bai faɗi wanda ya gaya mar ba, bai ce annabi ne ya gaya mar ba, bai kuma ce matar annabi wance ce ta gaya masa ba. Kenan shi ma me kenan? Ta ina ya sani? To ta inda ya sani, ta nan Anas bin Malik ya sani. In Anas bin Malik, in Sayyidina Ali wani ne ya gaya masa, annabi ne ya gaya masa, ko wata matar annabi ce ta gaya masa sun yi wanka da annabi tare, sai ya zama me? Sai ya zama Sayyidina Ali bai faɗi sunan matar ba, to shi ma Anas bin Malik wata mata ce ta gaya masa, sunanta ne bai faɗa ba. In kuma ka ce a'a, kaza yake nufi Anas bin Malik, to shi ma Sayyidina Ali irin wannan yake nufi, tunda abu ɗaya suka faɗa. Wannan shine gaskiya, kuma a yi gaskiya dan gaskiya. Haka ɗan bawan Allah nan Anas bin Malik ya rawaito hadisi, an fito daga Makka, wai aka ce an tafi Mi'raji, ko Baitul Maqdis ba a je ba, kuma Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid ke ke ke. Duk da bawan Allah ina ganin ko a sallah yake zai wahala ya ja aya ɗaya wadda bai bata ta ba, ko sallah yake. Aka jawo wai ya saba da Qur'ani. Kana da alaka da Qur'ani ne ko ta kusa ko ta nesa, in banda sunansa da ka sani a bakinka? Ni ban so yin ire-iren waɗannan ba, waɗannan dabbobin da suke ganin wai su za su tsaye da ni, ni kuma nake gaya musu tunzura ne suke yi. In sun bani ni ba ruwana da wani magana Alfi'atul Baghiya, ba ruwana da abin da ya rubuta a littafansa, ba ruwana da wannan rubutu yayi, ni ma na yi rubutun. Ni ba wannan ne ruwana ba, kawai mutuncin annabi kadai. Amma wai su dinga ƙoƙarin sa ni haka fa na samu wani tumurgujin zindiki ya zo ya zo ya same ni, wai shi zai tsaye da ni. Ba ku da hankali, wallahi tallahi ba ku da hankali. Babu gudu babu ja da baya. Yanzu na fara, kuma zan fita cikin gari in yawo na kalau. Wannan shine gaskiya. Wai hadisin wai an ce sai na Anas bin Malik ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an fito daga garin Makka, ba bai bayanin zuwa Baitul Maqdis ba, sai ya ce kawai aka tafi sama. Wai to ai ya kore Isra'i kenan, kuma Allah ya tabbatar da Isra'in an yi tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis a cikin Alqur'ani. To tunda Allah ya ce minal masjidil harami ila al masjidil aqsa, wai to shi sai ya cire wannan din, wai sai ya kawo kawai iya mi'raji, wanda kuma mi'rajin ma bai inganta ba. To abin da muke ce masa a nan, ba shi kadai ya rawaita ba. A dai Musnadul Bazzar, Sayyidina Huzaifa ibn Limani shi ma ya rawaici irin hadisin daga Makka sai hawa sama, bai kawo maganin Isra'il ba. Da haka matsayin Anas da ya sa ka, abin da ya sa ka baiwa Anas matsayin da ka bashi, to irin wannan matsayin yau Huzaifa ibn Liman ya wajaba ya hau matsayin a gurinka don sun rawaici irin magana ɗaya. Allah ya tsare mana imanin mu, kiyashe mu tabewa, kiyashe mu kaucewa bayan sanin gaskiya. Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya shirya wannan bawan Allah albarkacin Annabi alaihi salam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.